Tarayya ta amince da biyan 'yan kwangila sama da 1,000 kuɗaɗensu. Ana ci gaba da nuna goyon baya da sake takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Haka kuma sojoji sun ceto mutane sama da 360 a jihar Borno. Barkamu da wannan lokaci, ga labaran namu wanda ni Rukayya Naja'id zan gabatar. Gwamnatin tarayya ta amince da biyan kuɗaɗe ga 'yan kwangila 1,240 na cikin gida domin ƙara kuɗaɗen da ke yawo a hannun ƙananan kasuwanci da matsakaitun sana'o'i.
Ministan Kuɗi da kuma lura da harkokin tattalin arziki na ƙasa ya ba da izinin biyan kuɗaɗe bayan an gudanar da cikakken bincike da kuma tantancewa domin tabbatar da cewa sahihai ne kaɗai za a biya. Wata sanarwa daga ma'aikatar kuɗi ta bayyana cewa kuɗaɗen sun shafi kwangiloli daga ma'aikatun gwamnati, hukumomi da cibiyoyi daban-daban. An ba da fifiko ga waɗanda aka tabbatar da sahihancinsu, waɗanda darajar kwangilar ba ta wuce naira miliyan 100 ba, domin samar da kuɗaɗen gaggawa ga 'yan kasuwa, musamman ƙanana da matsakaitan sana'o'i. Ana sa ran hakan zai ba su damar ci gaba da gudanar da ayyukansu, biyan ma'aikata albashi, biyan masu samar da kayayyaki da kuma ƙarfafa harkokin tattalin arziki na ƙasa. A cikin watannin baya-bayan nan ne gwamnatin tarayya ta biya sama da naira biliyan 700 ga 'yan kwangiloli na cikin gida. A watan Mayu kaɗai an fitar da kusan naira biliyan 436.6 domin wannan manufa. Ma'aikatar ta ce tana ci gaba da jajircewa wajen kiyaye tsarin kashe kuɗi na cikin tsari, rage basussuka da ake bin gwamnati, dawo da amincewar kwangiloli da kuma inganta ayyukan gwamnati a faɗin ƙasar nan. Ƙarshen rahoton kenan.
Sojojin rundunar haɗin gwiwa a arewa maso gabas, wato Operation Haɗin Kai, sun ceto mutane 360 da aka yi garkuwa da su daga wata maɓoyar 'yan ta'adda da ke tsaunukan Mandara a kudancin jihar Borno. Hukumomin soja sun bayyana wannan a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan ceto mutane da aka yi garkuwa da su a yankin arewa maso gabas cikin shekaru da dama da suka gabata. Mutanen da aka ceto, waɗanda suka hada da maza, mata da yara, sun kasance a hannun wani ɓangare na ƙungiyar Boko Haram bayan an sace su daga al'ummomi daban-daban, musamman a yankin Ngoshe na jihar Borno.
A wata sanarwa da muƙaddashin jami'in yaɗa labarai na Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Haruna Sani ya fitar, na nuna cewa wannan aiki ya samu nasara ne bayan makonni na tattara bayanan sirri, gudanar da binciken sirri a ɓoye da kuma tsare-tsaren aiki na musamman da sassan leƙen asiri na soja da kuma dakarun musamman suka gudanar. Ya bayyana cewa an fara wannan aiki ne bayan hukumomin tsaro sun samu sahihan bayanan sirri da suka nuna inda aka tsare mutanen da ake garkuwa da su, tare da gano wata babbar hanyar tallafi da masu tayar da ƙayar baya ke amfani da ita wajen ci gaba da gudanar da ayyukansu a wannan maɓoyar. Haka kuma rundunar sojin sama ta Najeriya na ci gaba da bayar da tallafi na sa ido ta sama wajen ƙoƙari da ake yi na ceto malamai da ɗalibai da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ne ya bayyana hakan yayin wata ziyara da wakilin babban hafsan sojin sama ya kai masa. Wakilin babban hafsan sojin saman, Air Vice Marshal Abubakar Sule, wanda shine babban kwamandan rundunar kayan aiki na sojin sama, ya wakilci shugaban rundunar a wannan ziyara. Ƙarshen rahoton kenan.
Ministan tsaro na tarayyar Najeriya, Janar Christopher Musa, ya sake jaddada aniyar gwamnatin tarayya na kawo ƙarshen ta'addanci da tsatsauran ra'ayi ta hanyar faɗaɗa damar samun ingantaccen ilimi a yankunan da ba su da wadatattun cibiyoyin ilimi. Ministan ya bayyana haka ne a ranar Lahadi yayin ƙaddamar da makarantar Kaduna Christian Academy Da ke unguwar Sunday Sabon Tasha a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna, wadda hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gina makarantar.
Ministan ya bayyana matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta a matsayin yaƙi na salo na daban. Janar Musa ya ce maƙiya suna amfani da tsatstsauran ra'ayi da yaɗa bayanan ƙarya domin cimma manufofinsu, kuma hanya mafi inganci ta yaƙi da hakan ita ce samar da ilimi a cikin yanayi mai aminci. Ya ce, "A matsayina na ministan tsaro, ina kallon wannan makaranta a matsayin wata muhimmiyar kadara ta tsaro ba tare da bindiga ko guda ɗaya ba. Tsaro mai ɗorewa yana samuwa ne ta hanyar kawar da jahilci da kuma yaƙar tsatstsauran ra'ayi. Wannan makaranta wata babban makami ce ta ilmantarwa idan aka yi amfani da ita yadda ya kamata." Ya ƙara da cewa ƙaddamar da makarantar ba wai bikin buɗewa ba ne kawai, illa wata shaida ce ta juriyar al'umma, haɗin gwiwar hukumomi da kuma muhimmancin ci gaban ɗan adam a tsarin tsaron Najeriya. Ministan tsaron ya ce, "Yanzu muna kallon hukumar tsaro ta DSS da wata fuska ta daban, a matsayin masu gina makomar ƙasa. Hukumar tana nuna cewa tsaron cikin gida ba wai sa ido ba ne kawai, hatta har da ilmantar da al'umma domin su samu tarbiyya na gari." Janar Musa ya kira ga al'ummar unguwar Sunday da ma ɗaukacin al'ummar jihar Kaduna da su ɗauki makarantar a matsayin tasu, yana mai bayyana mahimmancinta ga ɗalibai, iyaye da kuma jihar baki ɗaya. Taron ya samu halartar jami'an gwamnatin jihar Kaduna, shugabannin addinai da sarakunan gargajiya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, wanda kwamishinan shari'a na jihar James Kanyip ya wakilta, ya yaba wa wannan shiri tare da tabbatar da ci gaba da haɗa gwiwa tsakanin gwamnatin jihar, hukumomin tsaro da kamfanoni masu zaman kansu domin bunƙasa ci gaban al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar sojin ƙasa ta Najeriya za ta ci gaba da rungumar sabbin dabaru da fasahohin zamani domin ƙara inganta shirinta na yaƙi da fuskantar barazanar hare-hare da kuma sauran laifuffuka na ayyukan ta'addanci da ke addabar ƙasar nan. Haruna Muhammad ya ba da rahoton cewa babban hafsin sojin ƙasa, Lieutenant General Olufemi Oluyede, ya bayyana hakan ne a wajen bikin yaye ɗaliban kwata ta 47 na makarantar horar da manyan jami'an soji, Warrant Officers Academy, da ke sansanin soji na Jaji Military Cantonment.
Waɗannan jami'ai ne masu manyan muƙamai a matakin Non-Commissioned Officers, wato Regimental Sergeant Majors, daga rundunoni da sassan sojojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro. An horas su ne domin ƙara musu ƙwarewa wajen tabbatar da shirye-shiryen yaƙi da nagartar aiki, daidai da sauye-sauyen da ake fuskanta a yaƙe-yaƙen zamani, inda ladabtarwa, kyakkyawan jagoranci da iya fuskantar ƙalubale ke taka muhimmiyar rawa wajen nasarar ayyukan soji. Kwamandan Kwalejin Warrant Officers, Birgediya Janar Anthony Wende, ya bayyana cewa horon zai taimaka wajen ƙarfafa ladabtarwa, jagoranci da inganta gudanar da ayyukan soja ta hanyar bunƙasa ƙwarewar manyan jami'an Non-Commissioned Officers. Da yake taya waɗanda suka kammala horon murna, ya buƙace su da su zama jagororin sauyi da ci gaba a wuraren aikinsu da rundunonin da suke ƙarƙashinsu. An kuma gudanar da ba da lambar girmamawa ta Kwalejin Warrant Officers tare da rabon takardun shaidar kammala horo da kyaututtuka ga waɗanda suka nuna ƙwazo da bajinta yayin horon. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
A daidai wannan lokaci za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo labarin namu zai ci gaba.
Albishirinki, albishirinki, shin kin san wainar da ake toyawa a unguwar nan tamu?
Dan Allah Aisha, rabbani da zancen zolaya irin naki.
Ai ba zancen zolaya ba ne. Da safen nan na kai Habibu asibitin Shaka Tafi. Na tarar an sabuntar da shi shar.
To mai sabuntan gini da kayan aiki babu ƙwararrun ma'aikata.
Shakuruminki, an samar da ƙwararrun ma'aikata a wadace.
Su suka duba Habibu ma, sannan suka bashi magani. Nan na tarar da ƙawata Mabaruka ta haihu lafiya ƙalau cikin ƙoshin lafiya.
Lallai an samu sauyi a asibitin kula da lafiya a matakin farko.
Cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko na nan kusa da ku. Ku zama wayayyu kamar Aisha. Ku san inda asibitin kula da lafiya a matakin farko suke. Ku amince da nagartar aikinsu. Ku garzaya gare su.
Shi ne a sani, a amince, a je. Wannan saƙo ne daga Hukumar Kula da Lafiya a Matakin Farko ta ƙasa, NPHCDA.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
Na ce lokacin da ya fara shaye-shayen nan, kun je kun faɗa ma principal ɗin makaranta kayan ku kawo shi nan? Sai suka ce ai principal ɗin ma yana shan wiwi.
Al'amura na faruwa a ko'ina a faɗin duniya.
Amma idan ka kalli abin sai ka rasa gano cewa daga ina abin yake, ta ina kuma ake farawa.
Hakkin 'yan jarida ne su kawo muku wa'innan al'amura.
Ko da yaushe ana ganin cewa Iran tana da wani tasiri akan waɗannan ƙungiyoyin. Ita kuma Amerika a ko da yaushe duk wani abu da ya shafi Isra'ila tsaye take a kai.
Idan ka duba duk inda ka ga Amerika tana shinshina, to da biyu wanda ke wuri da hannu.
Su yi muku fashin baƙi domin ku faɗaka ku amfana.
Abubuwan da suke tsoro su gane cewa ba shi a cikin dokar. Dan akwai abubuwa da mutane suke ganin kamar za a tatse su ne.
Ku kasance da shirin Zauren 'Yan Jarida a wannan tashar, a wannan ranar, a wayannan lokutan. Domin ku faɗaka ku amfana.
Barkanmu da dawowa. Kar ku manta, labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. An yi nasarar kammala dawo da alhazan jihar Gombe daga ƙasar Saudiya bayan da rukuni na biyu kuma na ƙarshe ya iso Najeriya lafiya. Jirgin da ya dawo da su ya ɗauki alhazai 436 tare da manyan jami'an da suka taka muhimmiyar rawa wajen gudanar da aikin hajjin shekarar 2026. Abu Ubaida Danjuma Ladan na da ci gaban wannan rahoto.
Yanayi kenan na farin ciki da ya mamaye filin jirgin sama yayin da rukuni na biyu kuma na ƙarshe na alhazan jihar Gombe suka dawo gida bayan kammala aikin hajjin shekarar 2026 cikin nasara a ƙasar Saudiyya, yayin da suka haɗu da 'yan uwansu. Jirgin ya sauka ne a filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Lawanti da misalin ƙarfe 12:10 na rana agogon Najeriya, ɗauke da alhazai 436, tare da shugaban matafiyan Amirul Hajji kuma Sarkin Dukku, da kuma sakataren zartarwa na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Gombe, haka zalika da uwar gidan gwamnan jihar Gombe, Nana Asma'u Inuwa Muhammad.
Allah ya dawo da mu lafiya. Mun je mun yi addu'a kuma muna fata Allah ya amsa.
Muna mutanen Gombe fatan alkhairi da fatan zaman lafiya da fatan Allah ya kare mu daga dukkan fitintunu, ya ba mu albarka, kuma zaɓen nan da ya karato Allah sa a yi lafiya cikin aminci, ya sa ya zaɓa mana shugabanni na gari.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya dawo da mu nan lafiya, kuma alhamdulillahi wannan jirgi na biyu da aka zo, dukkan alhazanmu na Gombe sun dawo cikin hukuncin Allah, kuma sai dai rashin da muka yi na ɗaya daga cikin alhazanmu a Saudi Arabia.
Haka mun gode wa Allah subhanahu ta'ala, kuma mun gode wa mai girma gwamna da ya ba mu wancan gudumawa da ya ba mu, wanda ya ba mu daman tafiya kammala shirye-shiryen mu a cikin lokaci kuma.
Daga cikin waɗanda suka dawo har da wakiliyar gidan talabijin ta ƙasa reshen jihar Gombe, Nafisa Umar Garba, wadda ta kasance ɗaya daga cikin wanda suka bibiya tare da bayar da rahotannin ayyukan aikin hajji daga ƙasa mai tsarki a tsawon lokaci da aka gudanar na ibadar.
Gaskiya ba abin da za mu ce sai alhamdulillahi, an yi aiki, an yi addu'o'i, an yi wa iyaye, an yi wa ƙasa, an yi wa kuma jiha gabaki ɗaya. Kuma addu'an mu shine duk wani musulmi Allah Ubangiji ya nufe shi da zuwa sauke wannan farali.
'Yan uwa, abokai da masu fatan alheri sun taru domin tarbar alhazan, inda da dama suka bayyana farin cikinsu na sake haɗuwa da masoyansu bayan shafe makonni a ƙasa mai tsarki. Mahukunta a filin jirgin sama sun bayyana cewa an gudanar da cikakken binciken lafiya daga dukkan alhazai da suka dawo, kuma ba a samu ko guda daga cikin da yake da ɗauke da wata cuta.
Godiya ga Allah, ba abun da ba wanda aka same shi alaman cewa akwai batun Ebola suspect. So wannan shine abun godiya.
Isowar wannan rukuni cikin nasara ya nuna kammala jigilar dawo da alhazan jihar Gombe daga aikin hajji na shekarar 2026. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan a labaran NTA.
Manajan daraktan hukumar raya yankuna da ke samar da wutar lantarki ta hanyar madatsun ruwa N-HYPPADEC, Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su bawa gwamnati haɗin kai wajen kare muhalli. Manajan daraktan ya yi wannan kiran ne a yayin da ya bi sawun sauran al'ummar duniya wajen tunawa da ranar muhalli ta duniya ta shekarar 2026 ta hanyar wani shirin dasa bishiyoyi da aka gudanar a jihar Kaduna. Hannatu Ibeto na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Hukumar Raya Yankunan da ke Samar da Wutar Lantarki ta Hanyar Ruwa ta Ƙasa (N-HYPPADEC) ta sake jaddada ƙudurinta na kare muhalli da samar da ci gaba mai ɗorewa a al'ummomin da take yi wa hidima, yayin da ta haɗa kai da masu ruwa da tsaki wajen bikin Ranar Muhalli ta Duniya ta shekarar 2026. Shugaban hukumar, Alhaji Abubakar Sadiq Yalwa, ya yi kira ga 'yan ƙasa da su marawa ƙoƙarin gwamnati baya ta hanyar rungumar hanyoyin da ba sa cutar da muhalli tare da kula da muhallansu yadda ya kamata. Ya kuma sake tabbatar da aniyar N-HYPPADEC na ci gaba da samar da ingantattun ayyuka ga dukkan yankunan da ke samar da wutar lantarki da ke ƙarƙashin ikon hukumar, yana mai jaddada cewa ɗorewar muhalli na daga cikin muhimman manufofin ci gaban hukumar.
Irin gidaje da ke faɗuwa in ana ruwa, in ka san cewa gidan da ka gina zai iya faɗuwa in ruwan sama ya zo, ba za ka zauna ciki ba. To duk suna cikin amfanin irin wannan rana da kuma nuna ma al'umma muhimmancin wayannan dashe-dashen itatuna da ake yi wanda.
Kwamishinan Muhalli na Jihar Kaduna, Dr. Abubakar Buba, ya bayyana muhimmancin Ranar Muhalli ta Duniya a matsayin wata dama ta wayar da kan al'umma game da sauyin yanayi da lalacewar muhalli.
Wannan magudanar ruwan, kamar yadda kuka sani, zai toshe, wannan bolan zai toshe magudanar ruwan, kuma ruwa idan ya zo maimakon ya wuce sai ya koma cikin gidajenmu. Wannan shine babban matsalar da ke damun al'ummarmu, wanda muke kira gare su da su tabbatar cewa sun daina irin wannan abu, sannan kuma mu ci gaba da shuka bishiyoyi a kowa, akalla kowa ya shuka akalla bishiya ɗaya a gidan shi.
Sauran masu ruwa da tsaki da suka halarci taron sun yaba wa N-HYPPADEC bisa ayyukan ci gaba da take gudanarwa ga al'ummomin da ke samar da wutar lantarki ta hanyar ruwa a faɗin ƙasar nan. An kammala taron da gudanar da wani shirin dasa bishiyoyi a matsayin alamar goyon baya ga yaƙi da sauyin yanayi da kuma farfaɗo da muhalli. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Wata ƙungiyar matasa mai suna Christopher Musa for PBAT ta ƙaddamar da ayyukanta a hukumance Tare da bayyana goyon bayanta da sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Babban daraktan ƙungiyar, Baba Kura Waziri, ya ce an kafa wannan yunkuri ne domin tattara goyon bayan al'umma daga matakin ƙasa ga shirin Sabon Fata na Shugaba Bola Ahmed Tinubu, tare da wayar da kan jama'a game da manufofi da nasarorin gwamnatinsa.
Yayin da yake wa 'yan jarida bayanai, Baba Kura Waziri ya bayyana cewa ƙungiyar ta haɗa kan 'yan Najeriya ne daga sassa daban-daban wanda suke da muradi guda, wanda kuma suka gamsu da yadda Shugaba Tinubu ke tafiyar da mulkin da ke kawo ci gaban ƙasa daga fanni daban-daban. Malam Waziri ya kuma jaddada cewa ƙungiyar tana kuma alfahari ne da irin shugabannin da Shugaba Tinubu ya ba su mukamai, musamman babban ministan tsaro, wato Janar Christopher Musa mai murabus, wanda suka kwatanta a matsayin adali, mai kwazo da kuma yin aiki da tsoron Allah da kuma ƙwarewa.
As citizens,
Mun haɗa kanmu ne domin taimakawa shugabanmu Janar Christopher Musa mai murabus domin haɗa kan 'yan Najeriya don su mara wa Shugaba Tinubu baya a zaɓe mai karatowa.
A nasa zantawar, mai magana da yawun ƙungiyar Usman Sale ya kara da cewa sanadiyan kwarewan ministan ne ya ingiza su suka kafa ƙungiyar, wanda ya ce roko suke yi wa 'yan Najeriya da su ba wa Shugaba Tinubu goyon baya a zaɓe mai karatowa domin ya ci gaba da kyawawan ayyukan da yake kai. Ƙarshen rahoton kenan, Ben Mitu, labarun NTA.
Mai Martaba Sarkin Garki Abuja, Dr. Usman Gakufi, ya buƙaci al'ummar masarautarsa da su zauna lafiya da juna domin samun ci gaba mai ɗaurewa. Basaraken ya bayyana haka ne a lokacin naɗa sarkin wanzaman Najeriya. Shehu Abubakar na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Masarautar Garki ta naɗa sarkin wanzamai na ƙasa baki ɗaya tare da sauran makarrabansa da suka haɗa da Ciroma ɗan Galadima ɗan Iya tare da sauran makamantansu. A lokacin da ake gudanar da naɗin sarautar, mai martaba Sarkin Garki Dr. Usman Nga Kupi ya buƙaci al'ummarsa da zauna lafiya da juna. Zaman lafiya da girmama al'umma shi ke kawo ci gaba mai ma'ana baki ɗaya, tare da yin kira ga dukkanin al'umman masarautar Garki da zamanto masu biyayya ko ɗa'a ga shugabanni game da sarakunan gargajiya baki ɗaya.
Mun san halin da muke ciki yanzu. To, ina son ja mu mu duba tarihi iyayenmu, musamman su Ahmed Sardauna, su Tafawa Balewa da Awolowo, sanda sun sadaukar da rayuwarsu ne suka ƙara mutuncinmu, suka ja karɓa mana mulki daga hannun Turawa, aka zo muna cin moriyanta. To yanzu muka duba a wannan lokutan da muke ciki, halin da ayyukan da suka yi mana shi muke yi yanzu.
A nashi jawabin, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar SDP Mejo Hamza Almustapha ya ce idan aka ba sarakuna dama, suna da muhimmiyar gudunmuwar da za su ba da, musamman yadda za su daƙile ayyukan ta'addanci da suka hada da garkuwa da mutane, neman kuɗin fansa tare da sauran miyagun laifuka da ake aikatawa. A cewar Mejo Hamza Almustapha, ya ƙara jaddada buƙatar da ke akwai na ganin cewa dukkanin wani basarake ya san ɗaukakin talakan da yake ƙarƙashinsa, kuma yana da ikon ya kira shi gami da ya hukunta shi a bisa ayyukan da ya aikata na ba daidai.
Demokradiyya babu sarakuna cikin shirme ne. Bari ka je misali, banda ayyukansu na tsaro. Ko kai shugaban ƙasa kake nema, ko ɗan majalisa, ko gwamna, idan sarkinka bai tantance kai ɗan nan wurin ba ne, bai kamata ka samu ba. Amma yau gashi nan suna samu, kuma sun mai da masarautar al'adun namu ba komai ba.
A nashi jawabin, sarkin wanzaman Garki Dr. Rabo Muhammad ya ce za su zama masu biyayya ga masarautar Garki baki ɗaya, tare da yin dukkanin mai yiwuwa don ganin sun kau da bambanci a tsakaninsu, musamman waɗanda suke zaune a masarautar Garki baki ɗaya.
Ni dai shugaba ne na wanzaman Najeriya. Ganin adalci na da kaman mantawa, ina yawan kawo musu ziyara. Shida baka ga abin da aka yi a Fage ba?
Wanzami sirri ne, wanzanci sirri ne, wanzanci baiwa ne. Wallahi, wallahi, in wanzami ya yarda, duk abin da kake so zai maka.
Bikin naɗin sarautar wanzamai da ya gudana ya gudana ne cikin kwanciyar hankali da lumana, gami da gudanar da wasu daga cikin al'adu irin na wanzanci.
Dole dole ba daɗi ba. Gudun kare wani banza ne ba za ka makuwa ba. Ba da ya koma karo ya sai ka ba ba.
Tare da yin kira ga ɗaukakin al'ummar waɗanda suka ziyarci wannan guri da fatan za su koma gidajensu lafiya kamar yadda suka zo. Ƙarshen rahoton kenan. Shehu Abubakar, labaran NTA.
Sai kuma labaran wasanni daga bakin wakilinmu na wasanni.
Matashin ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya mai shekaru 18, Zadok Yohanna, ya kafa tarihi bayan kammala komawarsa ƙungiyar Brighton da ke gasar Premier League ta Ingila kan kuɗi £21 miliyan, lamarin da ya karya tarihin da John Obi Mikel ya riƙe a baya. Wannan nasarar ta zo ne bayan shekaru na jajircewa da sadaukarwa. Yohanna ya bar jihar Bauchi yana ɗan shekara 12 domin shiga makarantar ƙwallon ƙafa ta Ikon Allah Football Academy da ke Kaduna, inda ya fara gina tubalin nasararsa kafin ya kai matakin ƙwallon ƙafa ta Turai. Ƙungiyar AIK Stockholm ta Sweden ta ɗauke shi a watan Yuli na 2025, inda ya fice cikin ƙanƙanin lokaci ta hanyar zura ƙwallaye biyar tare da bayar da taimakon ƙwallaye huɗu. Daga bisani, Brighton ta yi nasarar doke Chelsea FC da Newcastle United wajen samun sa hannunsa kan kwantiragin shekara 5.
Gaskiya na ji daɗi sosai, saboda na san inda na fito, kuma ina so iyayena su yi alfahari da ni, kuma sun yi.
Yanzu haka magoya bayan ƙwallon ƙafa na Najeriya na ɗokin ganin fafatawarsa sanye da riga kore da fari yayin da ɗaya daga cikin fitattun matasan 'yan wasan ƙasar ke shirin haskakawa a gasar Premier ta Ingila. Ma'aruf Ibrahim daga fagen wasanni.
Domin jin labaran ƙasashen ƙetare kuwa, zan haɗa ku da Ahmad Umar Kudan. Ahmad, bismillah.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya buƙaci ƙasar Iran da kuma Isra'ila da su tsaida hare-hare da suke kaiwa junansu. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu Suraj Ilyasu ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar na Amurka ya wallafa a shafinsa na kafar sada zumunta na zamani cewa ƙasar Isra'ila da Iran suna kai hare-hare kan iyakokin juna a karo na farko tun daga lokacin da aka amince da tsagaita kai hare-hare a tsakanin ƙasashen guda biyu a watan Afrilu. Shugaba Trump ya buƙaci Isra'ila da ta dakatar da hare-haren da take kaiwa a ƙasar Lebanon tare da ba da dama na kawo ƙarshen rikicinsu da ƙasar Iran. Sai dai kuma Isra'ila ta yi watsi ko kuma biris da wannan kira na shugaba Trump, inda ta kai waɗansu sabbin hare-haren a kudancin Beirut ranar Lahadi. Papa Roma Leo na 14 ya yi kira ga ɗaukacin ƙasashen duniya da su kawo ƙarshen yin ƙaura, inda ya bayyana yin ƙaura a matsayin abin da ke haifar da taɓarɓarewar tarbiyya tare da haifar da matsaloli na shari'a. Papa Roma Leo ya faɗi haka ne a gaban zauren majalisar Spanish a yayin wani jawabi irinsa na farko. Ya ƙara da cewa yin ƙaura ko hijira yana jefa mutane cikin mawuyacin hali a rayuwa, kuma matsala ce da ke addabar ƙasashen duniya da ma kuma karya dokokin ƙasa da ƙasa. Ya buƙaci da a ɗauki matakan gaggawa na warware waɗannan matsaloli cikin maslaha, domin amfani da makamai ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Ya kuma ƙara yin kira kan mutunta dokar ƙasa da ƙasa tare da kawo ƙarshen rikice-rikicen da ake fama da su a ƙasashen Turai da sauran ƙasashen duniya.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukayya, gare ki.
To Dala Ahmad Umar Kudan, sai kuma sashen yanayi na Talata 9 ga watan Yuni shekarar 2026. Masu kallo, da sashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukai Najait nake cewa ku huta lafiya.